Na'urar sussukar gyaɗa ta zamani kenan da ke taka rawa ga manoma da masu kasuwancin gyaɗar ta hanyar fitar da gyaɗar cikin sauƙi, da hakan ke ba da kuɗaɗen shiga ga matan karkara da matasa.
Yau kwanan mu 3 da fara. An mun wuni, an muka rauraye bahu 10, mace biyar, sai a ba mu jika 2.5. Mun tashi kowa da ɗari ɗari, kuma sai mu je gida mu baiwa iyalinmu abinci. An garin Allah ya waye, halau da sahe, halau sai mu dawo.
Wannan na'urar sussukar gyaɗa mai ware tsaba da kwamsan gyaɗa kai tsaye, saɓanin ta gargajiya da mutane biyu ke tuƙa-tuƙa, shugaban aikin ya yi tsokaci a kai.
Wannan aikin mun kai wata 2 muna yi, kuma lokacin da za mu murza kamar buhu 50, 40 a kullum. A wannan shekarar ne muka fara. Kafin a ce an yi murzi da mashin ta hannu, kenan da wannan an yi buhu 50, kafin a murza buhu 10 da waccan an yi buhu 100 ma, tunda a wuni muna murza buhu 100 in aiki yana samuwa. Daga safe zuwa ƙarfe 4 muna murza buhu 100.
Ko baya ga matan karkara da ke aikatau a gindin na'ura, a ɗaya gefen wasu matan ne ke aikin shiƙa da tsintar motso ga 'yan kasuwar Burkina Faso, yayin da kuma matasa ke aikin ɗinke buhunna, lamarin da manoman suka yaba da shi.
Da da ƙarfinmu ne muke yi irin na dabba, to kuma sai Allah ka muna wani sauyi na na'ura wanda kawai ko kana son ka je ka yi da wannan sai ka ga kasalar ka je ka yi da ƙarfin ka aiki ne. Ga inda Allah kawo wani zamani kenan, abin da Allah kawo ka rungume shi.
'Yan kasuwar da ke fitar da gyaɗar ƙasashen waje na ganin kayansu sun tsinke a gindin kaba.
Wannan inji da muka samu, alhamdulillah, mun gode, ci gaba ne wannan tare da mu. Manoma za su kawo su murza cikin kankanin lokaci mu mu saya. Kuma muna sayan irin wannan kwankwasa mara murza, halo mu kawo na mashiki a murza mu mu saida ta. Saboda ƙarin kasuwanmu muna ba da ta Nijeriya ne.
Yau in bahu 20 gare ka, a yau sai a niƙa ma, a yau ka saida kai shagalinka. Shi ko wancan ka nemi kattai da injin guga wajen huɗu ko biyar mashin, tukun ana ta garzawa.
Amma ga mata masu sana'ar fitar da man gyaɗa, sabon salon murzar gyaɗar ya zo cikin yanayi na rashin jari da tsadar gyaɗa a kasuwa.
A kasuwar ma wannan satin ba a kamo ba, yanzu ma muna kukan gujiya ba mu same ta ba a wannan satin. Yanzu muna yaya ne za mu yi in mun kare wannan tuƙi, mun kare wannan mai, ina ne muke shiga mu samu wannan gyaɗa?